Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu za mu koya muku yadda za ka karanta message na WhatsApp ko da an goge wannan message ɗin a wayarka, ko da wanda ya turo maka message ɗin ya goge shi. Misali, ba tare da wani application ba, shine yau yadda za mu koya muku. Farko za ka tsaya ne a home na wayarka, alal misali haka nan, sai ka matse. Zai baka option kamar haka in irin tawa ce wayar taka. Zai baka option kamar haka, sai ka shiga nan inda aka rubuta widget haka misali, sai ka taho can ƙas. In ka tafi a hankali a hankali za ka ga an sa, yauwa, ga inda nake so mu zo nan, setting. Idan irin tawa ce matse shi zaka, idan kuma ba irin tawa bace wayar danna shi zaka yi, zai fito ma. Gashi nan ni na matse shi ya fito home screen. To a nan sai ka taho nan ƙas again. In ka taho ƙas again, sai ka zaɓi nan inda aka sa call log. In ka shiga wannan call log ɗin, shikenan ka kunna shi wannan abin da muke so mu yi. To yanzu bara mu jarraba tura saƙo na message. Yawwa, insha Allahu yanzu za mu tura message daga phone ɗaya zuwa ɗaya. Misali mu rubuta haka, "Barka da rana", zai tafi zuwa ɗaya wayar kai tsaye. To amma bara mu goge shi a nan. Alal misali, ga shi nan message ɗin za mu goge shi, delete for everyone. Yawwa, to yanzu abin da za mu yi, so mu je mu karanta message ɗin wanda aka turo, mu shiga ta nan call log inda muka fara fitarwa. Ga shi nan Abbakati wanda ya turo message ɗin kenan. Yawwa, to yanzu a nan za mu ga message ɗinmu wanda shi Abbakati ya turo. Mun gode, sai wani lokacin.